Fadar White House ta ce ta samu bayanan sirri cewa Rasha ta ci gaba da tattaunawa da Koriya ta Arewa a asirce domin sayen manyan makaman yaƙin da take yi a kan Ukraine. Mai magana da ofishin tsaro John Kirby ya ce alamu sun nuna tattaunawar ma ta yi nisa. Ya kara da cewa baya ga makaman yaƙi, watakil kuma Rashar ta cimma wata tattaunawar kan sayan kayan aikin da za ta shaƙe rumbun masana'antar makamanta. A ƙarshe dai fadar White House ɗin ta ce wannan alama ce ta raunin da Rasha ke fama da shi a ɗan tsakanin nan da kuma rashin galaba kan Ukraine, wanda shi yasa ido ya rufe ta nemi hulɗa da ɗaya daga cikin ƙasashen da aka maida saniyar ware a duniya. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Indonesia na duba yiwuwar tasa ƙeyar wasu 'yan China 88 zuwa gida bayan kama su da laifin da zargin tafiyar da wani shafin intanet na zamba akan soyayya. Mai magana da yawun 'yan sandan ƙasar Zahwani Pandra Aryad ya ce idan ba a samu mutanen da suka hada da maza da mata da laifin zambar wani ɗan Indonesia ba, to za a tasa ƙeyar su zuwa China. A ranar Talata ne dai aka kama mutanen, kuma shafin nasu ya yaudari ɗaruruwan mutane a China, kuma yawancinsu ma dai jami'an gwamnati ne. Mazambatan na shirya zantawa ta yanar gizo ta soyayya da mutanen, sai su naɗi muryarsu, kana su yi barazanar yaɗawa ga kafafen yaɗa labarai matuƙar ba su biya su wasu maƙudan kuɗaɗe ba. Gwamnatin Chile ta kaddamar da wani shiri da zai mai da hankali domin neman dubban mutanen da suka bata a lokacin mulkin soji a ƙasar tsakanin shekarun 1973 zuwa da 80 zuwa da 90. An yi amanna dai an kashe mutanen, to amma kuma babu wata shaida da ta tabbatar da hakan, ko dai gawa ko kuma inda aka binne su. A lokacin da yake sanar da shirin neman mutanen, shugaban Chile Gabriel Boric ya ce an ɗauki lokaci ba tare da an yi adalci ga mutanen da iyalansu ba da suke da hakkin sanin ainihin abin da ya faru da 'yan uwansu. Gwamnati kuma ta ce za a ware wa shirin kasafin kuɗi da kuma samar da ma'aikata da ƙwararrun masu bincike, kuma za a haɗa da iyalan mutanen. Wannan dai na zuwa ne yayin da ya rage 'yan makonni a bikin cika shekaru 50 da juyin mulkin da ya hamɓar da shugaban Chile na wancan lokacin, Janar Augusto Pinochet, daga mukami. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dilla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga juyin mulki a Gabon. Ƙasashen Burtaniya da Amurka sun yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ta Gabon. Ƙasashen biyu sun yi kira ga sojojin da suka da su mai da hambararren shugaban ƙasa Ali Bongo kan karagar mulki. Wannan dai shine juyin mulki na takwas da aka yi a Afirka tun bayan 2020. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Gwamnatin Birtaniya ta ce hanyar da sojojin Gabon suka bi wajen kifar da gwamnatin shugaba Ali Bongo abu ne da ya saba wa tsarin mulki. Ita kuwa ma'aikatar harkokin wajen Amurka kira ta yi ga sojojin Gabon ɗin da su kare mulkin demokradiyya tare da sake da kuma tabbatar da tsaron lafiyar jami'an gwamnatin da suka kama. Haka zalika Amurkan ta ƙarfafa matsayin da ƙasashen yamma suka ɗauka game da juyin mulkin da sojoji suka yi a jiya Laraba, inda suke tsare da shugaba Ali Bongo a fadar shugaban ƙasa. A cikin sanarwar da Amurkan ta fitar, ta nuna matuƙar damuwa akan yadda al'amura ke gudana a ƙasar, kuma tana matuƙar adawa da duk wani juyin mulki ba kan ƙa'ida ba. Sai dai juyin mulkin na zuwa ne bayan wata guda da sojoji suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Ko da yake akwai bambanci, saboda hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum ya kasance babban aminin ƙasashen yamma wanda aka riƙa yaba masa akan manufofinsa kan dimokuraɗiyya. Da kuma sojojin Amurka da Faransa da ya ba su damar shiga cikin ƙasarsa domin yaƙi da mayaƙa masu ikirarin jihadi. Sai dai Amurka bata da wata alaka mai ƙarfi da gwamnatin shugaba Ali Bongo ko sojojin ƙasar. Amma ta nuna damuwa akan rashin sahihancin zaɓen wanda jagoran 'yan hamayya Albert Ondo Ossa ya yi ikirarin samun nasara. Wannan shine karo na takwas da aka yi juyin mulki a nahiyar Afirka a cikin shekaru 3, wanda wani abu ne da ke janyo damuwa tsakanin masana da masu fafutukar kare mulkin dimokuraɗiyya.
To a gaida Raliya Zubairu. To a ɓangare guda kuma wasu masana siyasa na cewa ba su yi mamakin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Gabon ba, idan aka yi la'akari da guguwar da ke kaɗawa a nahiyar Afirka 'yan shekarun nan. Sai dai saɓanin irin hanzarin da sojoji masu juyin mulki ke gabatarwa a baya, waɗanda suka haɗa da zargin cin hanci da rashawa ko kuma taɓarɓarewar tsaro. Wasu masanan na ganin cewa yanayin da ƙasar Gabon Ta samu kanta ya sha bamban, kuma ka iya zama dalilin da zai sa sojoji su samu karbuwa a ƙasar. Farfesa Abubakar Kari malami ne a Jami'ar Abuja, kuma yana da irin wannan ra'ayin. Ga abin da ya shaidawa Ibrahim Isa.
Shi wannan juyin mulki na Gabon za a ce na ba sabon ba ne, saboda dalilin da su waɗanda suka juyin mulkin suka bayar kwara ne ƙwarai da gaske, kuma ma zai yi wuya wani mai hankali ya yi ja ko shakku ko kuma watsi da dalilin da suka bayar cewa sun wannan juyin mulki ne don mutunta dimokuraɗiyya wadda suka ce an mata karan tsaye, an mata ba daidai ba. Wato shi shugaba Ali Bongo Ondimba ƙarfi da yaji ya murɗe zaɓe aka ayyana shi a matsayin shugaban ƙasa.
Wannan yana nufin hanzari ne da ka iya samun karɓuwa kenan a wajen al'ummar ƙasar?
Ai dai ina ga wannan juyin mulki ya riga ya samu karɓuwa, kuma babban dalili shine banda ma cewa ya murɗe zaɓe, Ali Bongo ya fito ne daga gidan Bongo wanda za a iya cewa 'yan ƙasar ma sun gaji da su. Kusan shekara 56 suka yi da shi da mahaifinsa Umar Bongo suna kan karagar mulki. Ko lafiya bai da shi.
Ganin cewa a shiyar Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, har yanzu bata iya shawo kan juyin mulkin da aka yi a Nijar ba, sai gashi kuma a Afirka ta Tsakiya an yi irin wannan juyin mulki a Gabon. Shin kana ganin ƙungiyar shiyar Afirka ta Tsakiya ta ECCAS da wani abu da za ta iya taɓukawa?
To zuwa yanzu dai babu alamar haka, kuma ba abun mamaki saboda ECCAS ba ta da irin ƙarfin da ECOWAS take da shi, ba ta da yawan mambobi, wato 'ya'yan ƙungiyar masu kataɓus irin ta. Kuma asali ma shi wannan sashi na tsakiyar Afirka, irin rigingimu da rikice-rikice da suke cikin sama kawai ya ishe su.
Ƙungiyar ECOWAS ta nuna za ta haɗa kai da ƙungiyar Tarayyar Afirka domin ɗaukar mataki a kan Gabon. Da wani tasiri da kake gani wannan yunkuri zai yi?
Wannan kuma mai yiwuwa kwanaki ko watannin gaba su ne za su zama alkali. To amma abin da yake ga cewa zai faru, kamar yadda ECOWAS take da ƙuduri, mai za a kakaba wa Gabon takunkumi na tattalin arziki, sannan a mayar da ita saniyar ware. To amma muddin su 'yan ƙasar Gabon suka rungume wannan juyin mulki, to ni ina ga a ƙarshe sai dai waɗanda suke adawa da wannan juyin mulkin su yau kansu a kiyamun lele su masu haƙura.
Idan aka yi la'akari da irin dalilan nan da suke janyo juyin mulki, ya kake ganin makomar demokaradiyya a ita nahiyar Afirka baki ɗaya?
Juyin mulki fa daman yadda Hausa suka faɗa, sai bango ya tsage kadangare ke samun shiga. To muddin matsalolin da suke jawo juyin mulki a Afirka suna nan ba a kawar da su ba, to duk wata magana ta fatar baki, duk wani ƙuduri da wata ƙungiya za ta yi ko barazana ko kazar-kazar ba zai hana a yi juyin mulki ba.
Farfesa Abubakar Kari kenan, malami a Jami'ar Abuja. To daga batun juyin mulki a Gabon sai kuma na shirin sabon martani a Jamhuriyar Nijar, duk dai akan juyin mulkin. Inda ƙungiyar Tarayyar Turai ke shirin kakaba a ƙasar takunkumi duk da dai kan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi da ya raba shugaba Muhammad Bazoum da kujerarsa. Ƙungiyar ta EU na gudanar da taro ne a ƙasar Sifaniya da kuma suke tattaunawa akan wannan batun. Daga Yamai ga rahoton Chima'ila Isufu.
Ministocin tsaron da na harkokin waje na tattaunawa ne kan shirin kakaba takunkumi ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wani taro na bai ɗaya a birnin Toledo na ƙasar Spain, bayan da sojojin Nijar suka hambarar da shugaba Muhammad Bazoum a watan da ya gabata, wanda aka zaba a hanyar dimokuraɗiyya a shekara ta 2021. Da yake magana da manema labarai gabanin taron, babban jami'in diflomasiyyar EU Joseph Borrell ya ce juyin mulkin Gabon na iya ƙara rashin zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Ya jaddada cewa a yayin taron na kwanaki 2, ministocin za su buƙaci su yi tunani mai zurfi kan abin da ke faruwa da ake samun yawaitar juyin mulki a yankin. Gabanin taron ne kuma hukumar diflomasiya ta AU ta fitar da wani kundi da aka rarraba mai kumshe da daftarin aiki kan shirin ɗaukar matakan na AU duba da halin da ake ciki a Nijar kin. An shirya kundin ne bayan ƙasashen AU a farkon watan Ogista sun nuna goyon baya ga matakan takunkumin. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayar da rahoton cewa ƙungiyar ta AU tana shirin sanya takunkumi, abin da Ibrahim Danjuma da aka fi sani da Mai Nasara, wani masanin harkokin siyasa a Nijar, ke cewa ba mamaki a hakan.
Babu wani abin na mamaki, al'ada ce duk lokacin da ƙasa ta samu irin wannan bangarawa bisa cewa mulkin soji sai an ɗauki wannan barazana gare ta.
Amma a hankali za a ga abin ya ɓace. Kuma Nijar tana da dama da yawa saboda makamashi ke ga Nijar, tana da arziki cikin ƙasa wanda ana kwaɗayin shi a duniya. Ko an aza ƙuduri ba zai tabbatuwa ba saboda za a dawo a nemi hulɗa da Nijar bisa wannan abu.
Kundin ya kuma ce ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo ta aiki da wasiƙa ga Borrell na neman a ƙaƙaba takunkumi a kan jagororin juyin mulkin. ECOWAS kin dai na ɗaukar matakai guda biyu da suka hada da na diflomasiya da kuma zaɓin soja, yayin da ƙungiyar tarayyar Afirka ta ɗauki matsayi mai sassauci, kundin ya jaddada. Ibrahim Danjuma ya ce Nijar na iya aiki da ƙasashen da ke son yi da ita.
Wannan dama ce ga Nijar ta bi wasu hanyoyi ta yi hulɗoɗinta ga tabbar ƙasashen da suka hana ta, ta zo ta yi unwani don ƙasashen da suka yarda ita, ta yi mu'amala ta da ƙasar take so. Yanzu misali in ku ɗauki mabuɗi ne Algeria. Daga Algeria ina ne kayan Nijar ba su iya shiga aka yi niyya? Daga Mali ina ne kayan Nijar ba su iya shiga inda aka yi niyya? Kenan muna da dama ta mai hulɗa, amma wannan abu lalle.